Momi ya rasa kowa, kuma dole a tausaya masa. Shin shi ko meye zai ma bayan Allah na a wannan duniya ya saka musu da abin da suka yi masa? Addu'a zuciyarsa ta tabbatar masa, inda kuma wani ɓangare ya bijiro masa da tunanin Ihsan, wadda kullum yake ƙoƙarin kawar da ita daga zuciyarsa, duk da yadda zuciyarsa ke matsa masa a kanta. Don haka bai ma ƙaunar duk abin da zai sa shi tuno masa da ita. Wannan na daga cikin dalilin da ya sa ya kashe wayansa, saboda yadda Dr. Nawal ya dame shi da kiran waya akan lallai ya zo ya ga matarsa da yarsa, shi kuwa bai jin zai iya zuwa din. Don haka ya tura masa da makudan kuɗaɗe da ya san za su wadace su. Tabbas ya sani a duniyar babu abin da yake so sama da Ihsan ɗin, hatta shi kansa ya tabbatar son da yake jin yana mata a duniyar ya fi wanda yake wa kansa da rayuwarsa. Haushin da yake ji akan rashin ƙaunar da ta nuna masa shi yafi komai kuntata mishi zuciya, har yake jin babu abin da yake kin gani a duniyar nan sama da ita. Hankali ya ja birki a ƙofar gate ɗin gidan nasa, ya sa hannu ya ɗauki ƙwallon da ta tara masa a kwarin idanu. Lallai idan ya ci gaba da nuna wa Ihsan halin ko in kula, ya ci amanar soyayya da iyayenta suka yi masa, domin bai kyauta wa 'yarsu ba, ya kuma cutar da zuciyar da ta rayu da soyayyarsa, ta kuma amince da shi a lokacin da wasu suka juya mishi baya. Ha yake jin babu abin da yake kin gani a duniyar nan sama da ita. Hankali ya ja birki a ƙofar gate ɗin gidan nasa, ya sa hannu ya ɗauki ƙwallon da ta masa a kwarin idanuwa. Lallai idan ya ci gaba da nuna wa Ihsan halin ko in kula, ya ci amanar soyayyar da iyayenta suka yi masa, domin bai kyauta wa 'yarsu ba, ya kuma cutar da zuciyar da ta rayu da soyayyarsa, ta kuma amince da shi a lokacin da wasu suka juya mishi baya. Lallai Ihsan ta cancanci ya yafe mata laifin da ta yi masa, domin ko ba komai ƙaunar da ta nuna masa ta fi ƙiyayyar da ta gwada masa akan abin da ko shi sai ya ƙi kansa idan ya aikata abin da ake zarginsa. Don idan bai manta ba, a jiya kusan kwana ta tana kiran wayarsa, ganin ya ƙi ɗagawa ya sa ta dinga tura masa saƙon text message na ban haƙuri, amma ya ƙi kulawa. Shin me zai sa ma ba zai danna abin da ta yi masa ba, ya koma ya bata kulawar da ta dace a lokacin da ya san ba ta da kowa sama da shi? Don hatta ƴan uwanta sai dai su biyo bayansa a zuciyarta. Tausayinta ya ƙara narkar mishi da zuciya lokacin da ya ƙara tunowa ita ɗin marainiya ce a yanzu, babu uwa babu uba, sai shi mijinta, sai kuma Allah. Lallai ko da ba zai kalle ta ba a matsayin matarsa ba, ya zame masa wajibi ya juya ya tallafi rayuwarta, tabbatar bai bari ɗigon damuwa a cikin idanuwanta ba. To wannan tunanin ya soma yin reverse da motar tasu, duk kuwa da wangala ƙofar gate ɗin da mai gadin nasa yayi, bai kula. Ya karya kan motar tasa, ya hau da ita saman titi, ya ɗauki hanyar asibitin a guje. Lokacin da ya isa asibitin, Ihsan na zaune tana shan ruwan tea ɗin da Anty Murja ta tsare ta sai ta shanye. Tsananin damuwar da Ihsan ɗin ke ciki, ko abinci ta kasa ci, sai kuka wanda ya zame mata abinci. Tana cikin matuƙar damuwar da ya kamata a tausaya mata. Halin damuwar da take ciki na yau ya fi na koyaushe. Ta yi kuka har ta ji kanta na ciwo. Anty Murja na kallon ta tsura kofi ɗin tun hawaye na biyo gefe da gefen idanuwanta, amma ta kamar ba ta ganin ta, domin a yanzu har ta fara gajiya da amfani da kalmar lallashi. Buƙatar ta kawai ta shanye ta bata kofin. Aliyu kuwa lokacin da ya iso asibitin, kai tsaye ofis ɗin Dr. Nawal ya fara yi wa tsinke, inda ya sha mita ba kaɗan ba kafin ya samu ganin bebin tasa. Ya zuba wa yarinyar ido, ko kiftawa bayi, wata irin ƙaunar ce ta ratsa mishi sassan jiki da ruhi gaba ɗaya. Kyar ƴar bebin tamkar ɗiyar Turawa, shi ya ƙara sa shi jin matsananciyar ƙaunarta. San yarinyar shi ta biyo, don har ma ta fi shi kyau da haske. San lokacin da ya kai bakinsa ya soma sumbatar bebin ba, cike da matsananciyar ƙaunarta. Lallai bai kyauta wa Ihsan ba, ta haifa masa ya kamar wannan, amma a ce ko don ganin lafiyar ta bai zo ba, balle ta ci arzikin ya jiki. Wani irin nauyi ne da kunyar Ihsan ɗin suka ziyarci a lokaci guda. Lallai shi ɗin mai laifi ne, zuciyarsa ta raya masa. Ya dubi Dr. Nawal wanda ya haɗa hannuwa a ƙirji, ya jingina da ƙofa yana kallon shi cikin yanayin damuwa, ya soma faɗa: "Baby na kamar ba bakwaini ba, dakta, don ni na sha ganin 'ya'yan da ta ma fi su girma wallahi." Dr. Nawal ya yi dariya kafin ya ce, "Haka kowa ke cewa, Aliyu. Yanzu haka akwai gwaje-gwajen da muke mata, inda har ta cika matakan da muke buƙata, to za mu iya sallamar ta daga yau zuwa Monday. Ina ƙara taya ka murna da samun beauty baby, don samun wannan kyakkyawan baby haka za a mai da kuɗin a wurin. Da rabon da a haifi baby mai kyan haka a asibitin nan tun last year da wata Bayaraba ta haihu."
Don haka zan fara yi wa ɗana kamu tun yanzu. Dariya suka yi su duka kafin daga bisani a maida bebin inda take domin ba sa buƙatar ɗakuna. Daga nan suka koma ofis ɗin Dr. Nawal suka ƙara tattauna, daga bisani kuma ya rako shi har ɗakin da Ihsan take. Har a lokacin da suka shigo tana faman tsotsar ruwan tea tamkar ta samu magani. Anti Murja ta saka ta. Jin muryar wanda ya sallama ya sa ta ɗago kai da sauri tana kallon ƙofar da yake shigowa. Take idanuwansu suka sarƙe da juna, wani irin faɗuwar gaba mai tsanani ya ziyarci zuciyar Ihsan. Ta yi saurin sadda idanuwanta tana kallon ƙofar hannunta tare da jujjuya cokali a cikin ruwan tea ɗin. Anti Murja ce ta amsa musu sallamar, bakinta a washe tana faɗin, "A'a, angon jego ne, sai yau muke ganin ka kenan, sannan Aliyu, barka da arziki." Murmushi ne kawai a bakin sa, ya durƙusa ƙasa ya soma gaishe ta. Har a lokacin bakinta a washe yake, ta amsa masa tare da yi mishi jajen abin da ya faru, inda daga ƙarshe ta ɗora da faɗar, "Dan Allah Aliyu, kada ka zama mutum mai riƙo, halinka na haƙuri da kawaici da na san ka da shi ka ƙara. Ɗauki abin da ya faru da kai a matsayin ƙaddara wadda ke kan dukkanin musulmi. Ka yafe wa kowa, kada ka riƙe wani a zuciya, sai ka ga Ubangiji ya maka abin da baka taɓa zato ba a rayuwarka." Aliyu ya jinjina kai tare da faɗar, "Insha Allahu anti, ai dama ni ban riƙe kowa ba. Ya ɗauki abin a matsayin ƙaddara, wanda ma suka yi min ba daidai ba na yafe musu duniya da lahira anti." Godiya ta shiga yi masa tare da sanya mishi albarka, sannan ta miƙe ta fice daga falon. Dr. Nawal ya gaisa da Ihsan wadda ta yi mutuwar zaune ko motsin kirki ta kasa, sai da ya ɗan zazzule ta ganin ko ɗan ido ta dube shi ta kasa yi, balantana ta maida mishi martani. Ya sa ya musu sallama ya koma ofis ɗinsa, ya bar su su samu sukunin amayar da abin da ke zukatansu ko sa huta. Yana fita Aliyu ya matsa wurin kujerar da ke fuskantar gadon da Ihsan ɗin ke zaune, ya zauna ba tare da ya dube ta ba, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya in soma ya latsa wayarsa tare da faɗar, "Sannan amaryar jego, da fatan dai kina jin jikinki daidai, babu wata matsala." Daga Ihsan ta iya ɗago idanuwanta ta dube shi, aka yi sa'a ko shi ma ya ɗago ta niyyar dubanta, suka yi ido huɗu. Wani abu ya ƙara birkita mata lissafi, bugun zuciyarta ya ƙara tsananta, musamman yadda ya kafe ta firgitattun idanuwansa mai ko ƙiftawa cikin dakiya irin ta mazaje ba mazari ba. Aliyu ya basar da abin da ke yunƙuro masa ba tare da ya ɗauke daga kallonta da yake ba, ya sake faɗar, "Dakta ya ce yana sa ran sallamar ku nan da kwana 3, da haka yanzu ki rubuta duk abin da kike buƙata, zan turo a kawo zuwa gobe." Daga Ihsan ta iya buɗe baki tare da faɗar, "Babu komai." Aliyu da mai da hankalin shi akan waya ya saurin sake ɗagowa ya kafe ta da idanuwan nasu waɗanda suka sanya ta saurin sadda nata. Ya ja tsaki ya ciro jota a cikin aljihu ya miƙa mata, ya ce ya ci gaba da latsa wayarsa ba tare da ya yi magana ba. Zuciyar Ihsan ta ida karewa, lallai ta fahimci haushinta da yake ji. Bata ji zafin yadda yake mata ba don ta san ita ke da laifi, dole ta sauke kanta ƙasa ta lallashe shi ta kuma bi duk hanyoyin da ta san za ta karyar da lagonsa. To amma ta yaya? Babu amsa, rubutu kawai take na abubuwan da ya sa ta, ba don tana buƙatar su ba, sai don kada ta yi mashi musu ya ƙara ƙwalewa. Amma ko kuɗin da ya tura wa Salim ya kawo mata suna nan, ko taɓa su bata yi ba, saboda duk wani abin da suke buƙata kafin su yi magana Dr. Lawal ya sa an kawo musu Nawal. Sai dai gudun abin da rashin yin nata zai jawo ya sa rubuta tun kafin ta gama ya miƙe, alamar jira yake ta gama ya wuce. Zuciyar Ihsan ta ƙara karewa, ta miƙa mishi jota ɗin aiko juyawar ya yi tare da faɗar, "Sai da safe." Ta san lokacin da ta miƙe tare da faɗar, "Yaya Aliyu." Juyaye yana kallon ta, ta ƙara dabarce hawayen da suka taru a idanuwan suka soma biyo kuncinta. Cikin kuka ta soma faɗar, "Don Allah don Annabi ya Aliyu, kada ka horar da zuciyata da fushinka. Na yi nadamar abin da ya faru, wanda hakan ya sa har na tsani kaina. Tabbas ban maka adalci ba, na ci kunya. Ban da idon da zan iya kallon ka da shi in ce ka yafe min, sai dai ina roƙon ka alfarma, don Allah ka yi min hukuncin da zuciyata za ta iya ɗauka. Don wallahi idan ka ci gaba da juya zuciyata baya, za ka iya wayar gari ka iske zuciyata ta buga na mutu. Wallahi zan iya rasa rayuwata." Kuka ya ci ƙarfinta, ta kife saman gadon ta ci gaba da rera abinci tamkar a lokacin ne aka aiko mata mami da abbanta sun mutu. A wannan karon tausayinta ya gama yin tasiri a zuciyar Aliyu, ya haɗe wani abu mai ciwo da tokare mishi maƙoshi kafin ya ce, "Shikenan, magana ta wuce." Bai kuma ƙara sauraron abin da za ta iya faɗa ba, ya sa kai ya fice cikin asibiti. Sai ta ci gaba da rera kukanta har sai da cikanta ya sara sannan ta saurara. Ta lallaɓa ta miƙe ta ɗiba magungunan ta ta sha, sannan ta koma ta kwanta ta ci gaba da kukan zuci. Aliyu ko daga asibitin kai tsaye gida ya yi wa tsinke, abubuwa sun wa kansa nauyi, don haka ya samu guri ya kwanta.
Gaba ɗaya ya rasa abin da ke yi masa daɗi. Tunanin Isa ne da na Kairat suka haɗu suka cakuɗe masa wuri guda. Lallai akwai jan aiki a gabansa ba kaɗan ba, ta yadda zai iya warware al'amuran guda biyu da ke gabansa. Wannan tunane-tunane ne har barci ya awon gaba da shi. Daga ranar kuma kullum sai ya je duba su a asibiti safe da maraice har zuwa ranar Monday ɗin da likita ya ce zai sallame su. Sai da ya ziyarce su da safe ya baro asibitin da zuma idan ya samu lokaci zai dawo, idan kuma bai samu ba Salim ya mai da su gida. Saboda a ranar zai koma wurin aikinsu kamar yadda suka buƙata. Kuma a yau ɗin ne yasa aka kai kuɗin sadakinsa a gidan su Kairat kamar yadda mahaifinta ya buƙata, saboda ɗaurin auren Alhamis yake so a yi musu, wato nan da kwana 3. Don haka duk wanda ya kalli Kairat yau ya san tana cikin matsanancin farin ciki irin wanda bai misaltuwa. Tun safe suka kulle da manyan abokanta a ɗaki ana shirya yadda za a gudanar da shirin bikin wanda suke so su yi daren ɗaurin auren da kuma ranar da aka ɗaura. Ɓangaren Isan kuwa tun misalin ƙarfe 12 na ranar likita ya rubuta musu salama, amma Isan ta tanka ɓata musu lokaci da 'yan jaye-jaye. Burin ta guda Allah ya jeho mata Aliyu a lokacin ya ɗauke ta da kanshi ya wuce da ita gidansa. Don haka ne kawai tafi buƙata a yanzu, kuma shine zai sa ta samu sauƙin zuciyarta akan tararrabin da take na rashin sanin matsayinta a wurinsa. Anty Murja ce da ta gaji ana gama sallar azahar ta sa Salim ya kwashi kayan suka tafi a motarsa. Ba don ran Ihsan ya so ba, sai don babu yadda za ta yi. Sai dai lokacin da ta sun nufi hanyar gidansu, kasa daurewa ta yi ta duba Anti Murja da damuwa akan fuskar ta ce, "Anti, da na ɗauka can gidan ya Aliyun za mu wuce." Wani kallo ne ta juyo ta watsa mata kafin ta ce, "To tantabara, ai dai duk sauran unguwar zoma ta bari a haife. Idan kin yi haƙuri yau komin dare zai zo ya ɗauke ku ku yi ta tafiya, mu ma mu samu mu koma gida, don garin nan gaba ɗaya ya ishe ni. Hatta Inno kira take sanyin garin ya takura mata." Ihsan shiru ta yi ta rasa abin cewa, don haka Salim ya samu damar yin dariya mai isarsa yana zolayar ta akan ikirarin da ta gama yi lokacin Aliyu yana tsare hannun hukuma. Banza ta yi da shi saboda ba ta cikin natsuwar da za ta iya biye masa su yi. Ko da suka isa gidan ba ta samu damar sakewa ba sai da la'asar, bayan Anti Murja ta gama yi mata wankan jego ta kuma gargasa mata jikinta sosai. Tana fitowa ta tisa ta gaba da abinci, tuwon dawa miyar ɗanyen kuɓewa tare da faffen naman kaza mai romo, wanda Inno ta sa mai aikin su ta zuba mata kafin su iso. Sai da ta ga ta ci ta ƙoshi har ba wuri sannan ta ƙyale ta. Lokacin da Ihsan ta shiga ɓangaren ta, kai tsaye gaban madubi ta nufa. Gaban madubi ta tsara kwalliyarta tana jiran ƙarasowar Aliyu. Sai dai shiru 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 bata gan shi ba yayin da aiki ya mishi yawa. Sai misalin ƙarfe 5 na yamma sannan ya samu damar isa ƙarasawa gidan. Yana zuwa ba daɗewa. Ƙarfe 5 na yamma yayi a ƙarasa gidan su Kairat, inda ya same ta ya suka yi totalin ɗin kuɗin hidindimun bikin da zai bata. A nan take ya mata transfer. Sannan ya duba agogo yadda lokaci ya ja. Ya duba agogo ya ga har lokaci ya ja, 11 saura kwata. Mamaki ya kama shi ya miƙe ta mishi rakiya har bakin motarsa ya ja tafi, sannan ita ma ta koma gida. Bangaren Ihsan kuwa tunda ta soma barcinta bata farka ba sai ana kira kira sallar magariba. Shi ma Ni'imatu ce ta farka tana kuka ta sa ta tashi ta ɗauki ɗiyar ta sa mata nono a baki tare da janyo wayarta domin ganin ko Aliyu ya kira ta tana barci, amma ko flashing ɗinsa bata gani ba. Ta rasa abin da ke mata daɗi a zuciya, duk yanda ta so ta daure ta ɓoye damuwarta abin gagarar ta yi garan har ƙarfe 10 babu Aliyu babu alamarsa. Haka ta kulle ɗaki ta yi ta jazar kukanta har sai da kanta ya soma ciwo. Washe gari tun da sanyin safiya mahaifin Kairat ya sa direba ya ɗauke ta ya kai ta wurin tsadadden store inda ta zaɓi kalar kayan ɗakin da take so da na kicin da sauran kayan kwalliyar gidan nata. A su suka dawo gida ba sai wurin azahar, don sai da ta biya ta ida rarrabawa sauran friends ɗinta katin programs ɗin da suka rage. Tana dawowa gidan da a falo ta baje kusa da mommy tana mitar ta gaji da yawa. Mami ta harare ta tare da faɗa, "Aiko baki isa ba don yanzun nan da mun yi sallah." Mami ta harare ta tare da faɗa, "Aiko baki isa ba don yanzun nan da mun yi sallah zaki tashi mu tafi a fara miki gyaran jiki tun daga yau." Kairat ta zaro ido bakin ta ɗauke da murmushi ta ce, "Mami, yau ne fa za mu yi Arabian night. Yanzu haka su Shafa na can ana tsare-tsaren yadda abubuwan za su kasance." Mami ta murmushi tana ƙoƙarin yin magana suka ji sallamar da ta sa su kallon ƙofar da ake shigowa. Doguwa ce mai jiki sosai, yanayinta ya fi kama da na manyan mata. Shiga ce ta alfarma a jikinta tun daga takalman da ke kafarta har zuwa tsadaddan leshin da ke jikinta da ɗan ƙaramin mayafinta da ta laƙawa kafaɗarta. Shigarta ta taimaka wurin ɓoye shekarunta, domin kuwa za a iya yin rantsuwa akan bata ida 40 ba, amma nan kuwa ta ba wa 50 baya. Kairat ce ta miƙe tsaye tana faɗar, "La Ummi, sannu da zuwa."
Wani kallon banza ne ta watsa mata, sannan ta juyo akan momin wadda ta miƙe tsaye tana mata sannu da zuwa. Bakinta ɗauke da murmushi, bata kula ta ba har sai da ta ƙaraso inda suke, sannan ta ja ta tsaya tana faɗa: "Wani irin sannu da zuwa ne zaki min, Hajiya Murja? Ai tsakanina da ke mutunci ya ƙare. Ki in banda abinki, har yaushe kika koyi makircin da zaki yi tunanin ƙulla shi akan ƴata?" Ta ja tsaki sannan ta raɓe ta zauna kan kujera tana ci gaba da faɗar: "Ai ko da ban numfashi baki isa ki wargaza rayuwar ɗata ba da auren wani lalatacce, tsintattacce, wulaƙantacce, balle da raina da lafiyata. Ko kin manta ni ɗin wace ce in tuna miki?" Kairat ta yi saurin nufar wurin mahaifiyarta tana faɗar: "Haba Ummi, bayan ya ce miki momi ce ta haɗa aure na da Aliyu? Kowa ya faɗa miki wallahi ƙarya yake, don ni na jawo Aliyu gidan nan saboda shi ne kaɗai namijin da nake jin zan iya rayuwa da." Itaccen mari ne ta ɗauke ta da shi wanda ya sa ta dukewa a ƙasa tafe da kuncinta tana kuka. Bata damu ba kuma ta ɗora da faɗar: "Sakarya sha sha sha, yadda ta shanye ki sai aka gaya miki ni ma ta gama da ni. Ai in dai ina raye, wallahi tallahi Hajiya Murja, sai na ga bayan ki, ba kuma ta cikin sauƙi ba, a sannu a hankali." Tunda ta fara maganganun nata sai a lokacin momin ta wani irin murmushi mai ciwo kafin ta ce: "Hajiya Zakiya kenan, ai mai tsoron ta mutu shi ake mamaho, don kuma maganganunki ba su da bambanci da haushin kare ni a wurina, don ban tsoron ki. Haka kuma duk wani makirkin ce sai dai ya koma maki. Ya ce ke kike takamar kin haifa, to ki sani na kudurta kawai kika yi, amma ni kika haifa wa ita, kuma baki isa ki hana abin da Allah ya kaddara ba. Don ni a da na ɗauka tuni kin fahimci gaskiya kin koma ga Allah, ashe na manta mahaukaci bai taɓa warkewa sai dai ya samu sauƙi. To ki zuba ido ki ga yadda Ubangiji zai yi nashi ikon a wannan karan." Ta ja tsaki sannan ta juya ta bi hanyar falonta. Ummi da bakin ciki ya gama kashewa ta miƙe cikin bala'i tana faɗar: "Ƙarya kike yar gidan matsiyata, ake kin sani na fi ƙarfin ki, kuma ƴata wace sai na ga ɗan iskan da ya isa ya sa ne mata auren ƙasƙanci. Dan kin ji haushi da ya ki canza wa kanki suna daga juya ki haifo ƴan mata huɗu ki aura masa. Aikin banza, aikin wofi." Mami dai tana jin ta ta shigewar ta falonta ta mai da ƙofar ta rufe ta ta ƙyale ta. Da haka dole ta gaji da zage-zagen masifar ta ta koma ta zauna. Tun kafin ta juyo kan Kairat ɗin ta miƙe da gudun ta nufi ɓangaren tana faman shekar kukanta. Haushi ya da kashe Hajiya Zakiya, don kuwa ta riga da ta sani mami ta gama shiga tsakaninta da yarta. Don haka ya zame mata wajibi a wannan karon ta nuna mata bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Kamar wadda aka tsikara ta miƙe a zafafa ta shige ɓangaren ta na da. Ɓangaren Aliyu kuwa abin duniya ne ya dame shi, ya rasa ta yadda zai iya zuwa ya tunkari Ihsan ya sanar da ita maganar ɗaurin aurensa gobe. Kunya da nauyin Ihsan suka hana shi taɓuka komai har wurin azahar yana kwance a gida yana juyi. Ganin wankin hula na neman ya kai shi dare yasa ya miƙe ya ɗauki makullin motar shi, daga shi sai jallabiya ya fice daga gidan. Kai tsaye wata supermarket ya nufa ya saka aka haɗa mishi lefe akwatuna biyu da ɗan ƙarami. Babu abin da ba a saka a ciki ba, sannan aka sanya mishi su a boot ɗin motarsa. Daga nan ya biya kuɗin ya ɗauki hanyar gidan su Ihsan. Zuciyar shi cike take da zulumi, yana tsoron abin da jin labarin da ke bakinsa zai haifar mata, sai dai babu yadda ya iya, dole ya sanar da ita don kuwa hakan ne kawai mafita a gare shi. Jikin shi a mace ya faka motar a harabar gidan, ya sa mai gadi ya shigar mishi da akwatuna a ciki, sannan ya shiga daga baya. Falon farko ya iske Anty Murja tana shafawa Inno maganin ciwon baya da kafafuwa. Cikin ladabi ya gaishe su, inda Inno ke ta zolayar akan akwatunan da ta gani wai ko kishiya zai kara mata. Kunya da nauyi suka ƙara kama shi, ya ƙara sadda kanshi ƙasa kafin ya iya zayyane musu yadda abin ya kasance dangane da aurensa da Kairat. Sai dai da mamakinsa babu wanda ya nuna rashin jin daɗinsa akan al'amarin, sai dai addu'a da nasiha da ya sha. Daga nan ya miƙe zuwa falon Ihsan. Jin alamar tahowarsa ya sa Ihsan, wadda tun farkon shigowarsa gidan ta laɓe sama matattakalar falon tana sauraron duk abin da yake cewa. Kuka take mara sauti, jin alamun tahowarsa ya sa ta juya da gudu ta nufi ɓangaren ta tana fama suka kuka. Tana shiga bedroom ɗinta ta faɗa saman gadonta tare da rushewa da wani razanannen kuka mai tada hankali. Ali ya turo ƙofar bedroom ɗin nata ya shiga da siririyar sallamar ta, sai dai jin sautin kukan nata ya sa bai jira ya amsa masa sallamar ba, ya kutsa kai ya kutsa cikin ɗakin. Hankalin shi a tashe hau kan gadon da take tare da ƙoƙarin ɗago ta yana faɗar subhanallahi, lafiya Ihsan? Ƙoƙarin haɗa ta yake da jikinsa, inda ita kuma ta hau borin ƙwacewa tana faɗar ka sake ni, bana so. Ganin irin borin da take masa yasa ya janyo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Wani irin gunjin kuka ta sa tana na ce ban so, ka rabu da ni, ko dole ne? Na sani ka, ban buƙatar duk wani abin da ya shafe ka, ka sake ni na ce. Zuba mata ido ya rasa me ya Me ma ya kamata ya saboda yadda ta zage tana ta faman kai mashi duka a ƙirji, tana burin ƙwacewa, amma abin ya faskara. Bai tamka mata ba har sai da ta gaji don kanta ta haƙura ta cigaba da rera kukanta. Aliyu ya tsura mata idanuwa, wani irin masifar son ta da ƙaunar ta ke ƙara narkar mishi da zuciya irin wanda bai taɓa ji ba tsawon rayuwarsa da ita. Wata irin ƙwalla ce mai zafi ta ciko mishi a idanuwa, yana jin son Ihsan a zuciyarsa irin son da ko rayuwarsa bai yi wa irinsa. Ƙwallar da ta taru a kwarin idanuwansa ta ɗigo saman wuyanta. Jin ɗumin ƙwallar tasa Ihsan buɗe idanuwanta akan fuskarsa, wanda hakan ya daidai da sumbatar da ya yi wa wuyan nata har ya zuwa kan kunnenta, inda ya kai bakinsa tare da furta, "I love you, I love you very very much, much to the extent." Ihsan ta zuba mishi idanuwanta da ke cike da hawaye, cikin muryar kuka ta soma, "Ban yarda da kai ba, dama can ai ba ni bace zaɓin ka ba, Kairat ita ce matar da kake so. Ai dama na sani kuma tare da ita, dama na sani kuna tare da ita, amma ka sani wallahi ba zan zauna da wata mace a matsayin kishiya ba." Ali ya soma girgiza kai yana kallon lips ɗinta har ta kai ƙarshen maganar ta kafin ya ce, "Baki bi na bashin rantsuwa Ihsan, amma zan rantse miki da wallahi tallahi na rantse miki da Allah, son da nake bana yi wa kaina, bana yi wa wata ƴa mace a duniyar nan, babu wani abu da nake so sama da ke. Ki yarda da ni, wallahi zan auri Kairat ne ba don son da nake maki ya ragu da ƙalilan ba, ba kuma don kin rage ni da wani abu ba, ba don kuma ina buƙatar wani abu wanda na rasa daga gare ki ba. Wallahi zan aure ta ne don cika burin zuciyarta. Kairat na sona fiye da kowane namiji a duniya, don haka zan saka wa soyayyar da take mini da aure na. Ban ce miki bana son ta ba, amma son da nake mata bai shafi wanda nake miki ba. Kowace da wurinta. Ina buƙatar ki a kusa da ni Ihsan, ki yi haƙuri ki amince ki zo mu koma gida. Na yi miki alƙawarin wallahi aure na da Kairat ba zai rage ki da komai ba. Please ki amince mini in aure ta, na roƙe ki." Zuciyar Ihsan ta karye, tausayin kanta da namijinta ya ratsa ta, ta rasa abin cewa illa ta cusa kanta cikin ƙirjin shi ta ci gaba da kukanta mara sauti. Aliyu ya ƙara rungume ta a jikinsa ya soma gyara mata gashin kanta da duk ya hargitse a fuskarta, yana yi yana faman lallashinta da kalamai masu kwantar da hankali. A gidan su Kairat kuwa mahaifiyarta ta 'yan duniya ce wa mahaifin Kairat ɗin ta nuna mishi tana son ganin Aliyu. Bai yi wani tunani ba ya sa waya ya kira Aliyu. A lokacin ajiye Ihsan kenan a gidansa wayar ta shigo. Ba damar ya ida shiga gidan tunda Abban Kairat ne ke kiransa. Ratsa har cikin ɗakin barcinsa na lokacin da yana samartaka, sai da ya isa wurin wardrobe ɗinsa ya buɗe ta ya soma watso kayan waje tamkar wani mahaukacin zaki. Sai da ya kusa zubar da kayan gaba ɗaya sannan ya karo da abin da yake nema. Shawl ne wanda ake ɗan goyo da shi na da, sai kayan sanyi na jarirai irin kalar shawl ɗin, sai kuma wani ɗan ƙaramin zoben azurfa irin na jarirai. Tun da ya karo da kayan da sauri ya fito da su ya rungume su akan fuskarsa yana wani irin gurnanin kuka sai da ya gaji don kansa sannan ya juya ya fice daga ɗakin ba tare da ya mai da kayan ba. Masu gadi na faman ɗaga mishi hannu amma bai kula su ba ya fice yana ƙoƙarin fitowa ta nufo inda yake. Tana nufo inda yake ba tare da ya ankara ba suka yi karo. Da sauri ya ɗago yana karanta, ita ma kuma ta ja da baya tana faɗa, "I'm sorry Ali, please, na biyo ka ne don ka faɗa min abin da ke faruwa, please." Wani irin kallo ne ya tsare ta da shi wanda ita kanta ta kasa bambance su da na tsana ne ko na kyama. Don haka ta ƙara shiga cikin matsanancin ruɗani da tashin hankalin da ke cikin idanuwansa ya ƙara tsoratar da ita. Ta rasa abinci har lokacin da ta ga ya soma girgiza kai kafin ya fara magana cikin ƙarfin hali. "Ki haƙuri Kairat, mafarkin ki ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ki sa wa zuciyarki ni da ke mun riga mun haramta ga juna. Amma duk da haka ki riƙe cewa kamar yadda kike sona ni ma na so ki kuma na haƙura da ke bisa dole saboda iyayenki ba su ƙaunata, haka mahaifinki ya yaudare ni ya nuna ya amince na aure ki. Tsana da ƙyamar su gare ni ta sa yau ne wa kaina alƙawarin sai na gano ko su waye iyayena matuƙar suna raye a wannan duniyar. Ki haƙuri, na gode da ƙaunar ki a gare ni. Allah ya baki mijin da ya fi ni komi a duniya. Sai an jima." Aliyu ya ida magana tare da gifta ta zai wuce, ta saurin riƙo hannun shi ya juyo da hanzari yana kallonta da jajayen idanuwansa waɗanda suka birkice suka yi jajir. Kar ta haɗiye kukanta kafin ta yi ƙarfin halin furta, "Ka yi haƙuri ka saurare ni Aliyu, don Allah, ko da ni da kai ba za mu taɓa kasancewa a cikin inuwar ma'aurata ba. Kada ka ce za ka nisanta ni, kada ka raba rayuwata da taka ta ƙarfin tsiya a daidai lokacin da na gama sakankancewa da na same ka."